Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda za ku ji mun ɗan yi shiru, yau kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya dawo da bayani akan wannan lamarin Allah ya yarda. Kamar yadda kuka sani cewa muna ainihin kan burjin Sumbula, to yau Allah ya yarda malam zai ɗora akan wannan karatu dangane da yadda masu burjin Sumbula za su ci gaba da jin yadda ainihin burjin su yake a wannan wata. Akaramakallahu, bismillah.
Bismillahir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wallazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi fasil ayati liqaumin ya'lamun. Qala ta'ala: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani a baya, karatunmu muna nan daga lokacin da rana ya shiga burjin Sumbula, mun kawo bayanai akan masu wannan burji da kuma yanayin kasancewan da duniya za ta juya. Za ta kasance insha Allah. To alhamdulillahi, a yau karatunmu zai tashi akan bayani akan yadda rayuwan shi mai wannan burji take na Sumbula, yadda rayuwansu take, mazansu da mata, mazansu da matansu, da kuma yanayin ɗabi'unsu ma dai. A taƙaice kafin kuma karatun gaba, saboda muna da karatuttuka a gaba, duk da dai an ji kwana biyun nan dai ayyuka, an shiga wani ayyuka.
Na'am.
Dai ba a samu lokutan karatu ba. To shi ne wannan burjin Sumbula turabi ne, amma wanda yake macen tauraruwa.
Na'am.
Su macen tauraro ne. Kuma za ka ga ko a yanayin taswiran burjin za ka ga mace ce ta riƙe ɗan fure.
Na'am.
Ita Sumbula ɗin, musulun Sumbula ɗin. Sannan kuma a mafi yawancinsu za ka ga muryansu ya fi karkata ga yanayin muryan mata.
Na'am.
Sanyin murya ne yanayin mata. Wasu kuma sukan zo da kaurin murya.
Na'am.
Amma a cikinsu akwai masu muryan maza sosai. Mafi yawancinsu idan za su yi abu suna yin sa ne daki-daki.
Na'am.
Daki-daki suke suna yin abu, ba sa yin garaje a rayuwarsu. Sannan kuma mutane ne masu yin aiki a aikace. Da abin da za su yi a aikace za su yi. Sannan mutane ne masu ƙarfin zuciya da juriya. Suna da jure wahala sosai.
Na'am.
Ya akan sha'anin al'amurkan yau da kullum. Wasu kaga mafi yawanci in a kasuwa ne, wasu tun daga dako ma suke fara.
Na'am.
Akwai ƙarfi. Mutane ne masu ƙarfi kuma mutane ne wanda suke masu gaskiya da riƙon amana.
Masha
Shi yasa duk wani babban mutum wanda ya riƙe su za ka ga baya son rabuwa da su.
Na'am.
Sannan kuma mutane ne wanda sun iya ba da shawara, masu tunani ne mai kyau wanda ba su cika ƙarya ba mutane. Kuma ka ga duk babban mutum yana son mutum mai amana kuma mutum mai gaskiya.
Lallai kam.
Ba su cika ƙarya ba akan abu.
Na'am.
Nan ko me za ka musu da wuya su maka ƙarya.
Masha Allah.
Sannan mutane ne da ba su cika son magana akan kowane irin abu ba. Mutane ne masu shiga rai. Duk wanda zai mu'amala da su sukan shiga ransa.
Na'am.
Sannan shi yasa manyan mutane suke son mu'amala da su. Mutane ne masu yawan shiru-shiru. Da yawan wato masu yawan shiru-shiru. Sannan kuma suna da mutane ne wanda yake ba sa jure raini.
Na'am.
Ba sa jure rainin hankali.
Gaskiya ne.
Amma kuma a duk sanda mutum ya kama musu wani rainin hankali ko wani sharri ko wani abu ya ƙulla da su dai irin wanda za ka ƙullaci mutum.
Na'am.
To su kuma idan za su mai da raddi, za su juyo da sakamako, sukan mutum mummunan sakamako ne.
Saboda abin da ya musu.
Ko gaba ne mutum zai musu.
Na'am.
To idan suka shirya maka wani abu sai ka yi hawaye.
Subhanallah.
Su masu wannan burji kullum zuciyarsu tana cikin tunani ne.
Na'am.
Kullum a cikin tunani suke, ko cikin bacci ko cikin tafiya. Su wani lokacin tunani yake tafi da su cikin bacci.
Na'am.
Sannan yawanci matansu wajen haihuwa sai sun idan suna da juna biyu sai sun dage da shan magani, saboda wajen haihuwa wasu kan samu Suna wahala haihuwa.
Suna wahala. Na'am. Na'am.
Sannan kuma yana da kyau su kiyaye cin haram.
Na'am.
Matuƙar haram ta shiga cikin dukiyansu, to yanzu sai ya lalata musu dukiya. Su babban abin da ya sa babban abin da yake sharaɗi a gare su kenan, ko mu ce babban dokan da ya kamata su kiyaye kenan.
Na'am, a rayuwarsu.
Yawwa, da su da wata a cikin masu burjin sauro akwai masu wannan halayya.
Na'am.
Ai masu wannan abun nan ɗin.
Mu'amala.
In dai har suka ci haram, jikinsu sai ya lalace su kuma. To su kuma sun bara idan suna cin haram, mazan su da matan su suna sa haram a dukiyarsu, sai sun waye gari ba su da komai. Allah ya sa mu dace, sai a saurare mu a kashi na gaba insha Allah.
To alhamdulillah. A masu kallon mu, kafin mu ji ga ainihin a ci gaba da masu tambayoyi, kun san yadda shirin yake, za mu ɗan leƙa ainihin talla da wannan.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori, duk mai bin mu yana dacewa.
TRK alkhairi ne.
TRK warakar al'umma.
TRK alkhairi ne.
Nasarori, duk mai bin mu yana dacewa.
Mubarak M Sani TRK wato babban mutum ne, mutum mai hangen nesa, wanda idan kana fama da larurar sanyi, basir, sanyin ƙashi, ƙaiƙayin mara, wato ko sammu aka yi ma, ko rashin haihuwa kike fama da ita, ko kuma ba kya ganin wata-wata a kai, to ki nemi wannan cibiya domin ƙarin bayani. Waraka da yardar Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori, duk mai bin mu yana dacewa.
To alhamdulillah. Barkanmu da dawowa da ganin wannan talla da muka ɗan gani na wannan cibiya ta mai albarka. Akarmakallahu, a ɓangaren masu tambayoyi akwai wanda suka yi tambayar cewa wanne irin mata ne, ma'ana mataye wanda mazaje da yawa za su iya auren su don samun nutsuwa da su ko a samu alkhairi.
Alhamdulillah, irin matan da mazaje da yawa suke iya auren su, akwai Aisha.
Na'am.
Kaga duk mai suna Aisha, mai suna irin su Mubarak, Muhammad, Aliyu, Aminu, Suleiman, suna iya aurenta.
Na'am.
Kuma a samu ɗaukaka cikin yardan Allah.
Masha Allah.
Musamman a ce 'yan kasuwa da malamai a cikinsu da sha'irai.
Na'am.
Ko masu odan kaya dai haka.
Na'am.
Ko masu harkokin kaddarori na sayan kaddara a sayar.
Masu harkar ƙasa.
Yawwa, sai irin su ita kuma mace mai suna Maryam. Ita ma mazaje da yawa suna iya aurenta.
Na'am.
Ita ma kamar irin sunayen nan da muka kawo suna iya aurenta.
Na'am.
Su ma musamman kuma a ce 'yan kasuwa ne. Zuriyan masu juya kuɗi.
Na'am.
Su ma suna ɗaukaka.
Na'am.
Insha Allah.
Masha Allah.
Sai mace mai suna Safiya, ita ma irin waɗannan mazajen suna iya aurenta.
Na'am.
Don a samu ɗaukaka, da Sadiya.
Na'am.
Da Maimuna. Su ma duka da Nafisa duka suna iya aurenta, za a samu ɗaukaka.
Na'am.
Da kuma irin su gasu nan dai. Da irin su Baraka, Mubaraka.
Su ma.
Dukka. Insha Allah kam.
Masha Allah. Akarmakallahu, kamar yadda mai tambayar ya tagwayen tambaya, sai shi to su ma akwai mazajen da suke da irin wannan ɗabi'a, ma'ana waɗanne mazaje ne wanda idan za su iya auren mataye da yawa don samun ɗaukaka?
To mazajen da za su iya auren mataye da yawa, to bara mu tsitsinta.
To.
Kamar mai suna Abubakar zai iya auren Maimuna da Khadija.
Na'am. Na'am.
Kamar mai suna Ibrahim zai iya auren Zainab da Hassana ko Husna.
Na'am.
Kaga su ma duka suna da ɗan matattakin.
Gaskiya ne.
Kamar irin masu suna irin wannan sunannakin mazan ne ya kwakwanta mu.
Na'am.
To akwai sunannaki wanda yake mazaje masu ɗaukan suna da yawa.
Na'am.
Suna nan insha Allah.
To alhamdulillah.
Kamar irin su Ahmad.
Na'am.
Ahmad zai iya auren Khadija, zai iya auren Sa'ada, zai iya auren Sadiya.
Na'am. Na'am.
Amma ba Halima ba, Sadiya.
Na'am, na'am. Sadiya.
Yawwa, Sadiya.
Na'am, na ji, na ji.
Sai irin su mai suna Mansur, ma zai iya auren Khadija, zai iya auren Saliha.
Zai iya auren Sa'adiya.
Na'am.
Eh, insha Allah. Su ma matan za su iya juyawa ga mazan haka.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ga kana kalla ga wani tafin hannu wanda yake so ya ji kaddarar wannan mai tafin hannu.
Na'am.
Insha Allah, da kuma abubuwan da ya kamata ya ji daga gare shi.
Alhamdulillah, shi ne wannan hannu ya sa magana aure a ransa gaskiya.
Na'am.
Kuma ya sa magana alƙawari da batun al'amurka ne da kullum tunani yawa yana mantuwa.
Na'am.
Kuma yana da kyau da zai yi sana'an da ya danganci sana'an abin da ya danganci turare da magani da kuma harkar noma da kiwo.
Na'am. Na'am.
Ne da koyarwa, zai samu ɗaukaka cikin yardan Allah.
Alhamdulillah.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya magana akan ainihin burjin Sumbula, sannan kuma aka zo aka yi mana bayani dangane da ainihin matayen da za su auri mazaje da yawa daga cikin masu sunayen. Haka su ma akwai masu sunaye maza wanda za su iya auren mataye da in sun aura za su zauna lafiya a samu arziki da wadata. Ku sani cewa wannan cibiya ta TRK tana ƙara muku bayanin cewa tana ba da magunguna kala-kala daban-daban wanda kuka sani amma wanda ba ku sani ba. Sannan kuma za ku yi amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana ta WhatsApp ko kira shi kai tsaye. Kana mutum yana da matsalar cuta mai karya garkuwar jiki, insha Allahu za a samu warakar ta in ka zo ga malam. Sannan malam yakan ba da maganin ciwon ido, ciwon ƙafa, ciwon baki, dukkanin abin da ka sani na cuta, malam in ka zo Allah ya yarda za a iya maka bayani a kanta. Kana masu son su daina luwaɗi sun gaza yadda za su yi, su yi ƙoƙari su yi wa malam magana, in Allah ya yarda za su samu waraka da yardar Allah. Abubakar Hussein Aram malam ke cewa wassalamu alaikum warahmatullah.